Kisa za ga wani sahabi an je yaƙin Uhud, yana cin dabino, ya ce ko yana jin ƙanshin shahada a bayan dutsen nan. Yana ganin cinye dabinon ma zai bashi matsala, ya wurgar da shi, ya je ya shahada. Sahabbai sun gamsu sun mutu akan addini, suna roƙon Allah ya sa shahada za su. Da haka mutuwar shahada mutuwa ce mai kima. Amma a wannan zamanin sai kai shahada, wani saboda son zuciya ko dan saɓanin fahimta kawai sai ya ringa ce ma ya ringa ma aibata mutuwa ka. Haka da suna bin social media na gani da sunan malanta, sai yake magana akan cewa wai Ahlus sunna wai saboda ƙiyayya su ga annabi za a ga dukkan malaman su mummunan ƙarshe suka yi, wanda mu sai dai su mana sharri, su mana makiya annabi. Amma in ana neman makiya annabi su ne, ba wanda ya fi ƙiyayya annabi. Dalili shi ne a cikin su aka samu Abdul Inyas, wanda ya ce akan Inyas zai yi wa annabi kaza dan ba zan iya maimaitawa ba. A cikin su aka samu wani a cikin gari wanda har gidansu aka rushe saboda mummunan magana da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba a Sharifai. A cikin su aka samu mutumin da ya ce maulidi ko annabi ya hana su sai sun yi. Kaga wannan reni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su aka samu mutumin da ya ridda, wanda ya ridda ya ce salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya, ya ce gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Cewa shari'ar wani, abin da wani ya zo da shi ya fi wanda annabi ya zo da shi kuma a jinsinsa, wannan yana tabbatar da kafircin wannan mutum, kuma wannan alamar ƙiyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi, kuma wannan cin zarafi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cin zarafi ne gare shi. A cikin su aka samu wanda suka waƙa Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na, ko ba cikin su ba ne? A cikin su aka samu wanda ya afwan afwan ya Barhama, ya zagi Allah a ciki. To mutanen da suke da wannan wai su ne suke cewa wai mu makiya annabi ne. Tsakanin mu da su waye cikakken maki annabi? Idan sun yadda suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu mun yadda duk wani abu na addini a ajiye na kowa, ai na Allah da annabi kuma fahimtar sahabbai da tabi'ai. Su ma in sun yadda su zo su yi irin wannan addini, su abin da Allah da manzon Allah suka faɗa addini shine saboda suke ƙaunar da suke wa Allah da manzon Allah. Amma sai suka zo suka ce Malam Ja'far wai ga ƙarshen sa. Malam Ja'far wanda wani mai kuɗi a garin ya ce da ana siyan irin wannan mutuwar da ya siye ta. Ya mutu a ranar Juma'a, yana sallar asuba, yana sallar asuba, yana sujuda, yana zikiri, yana karatun Qur'ani. Har ma Professor Muhammad Sani ke cewa tatlul ma'arij kai ta qula lana nasbiru sabran jamilan lam yafut al afkar. Mana yana karanta suratul ma'arij, ya karanta ta ne a wannan ranar dan ya ce mana mu ya akuri, ba zan wuce alfijir ba, zan koma zuwa ga Allah. Sai suka ɗauko Albani. Duk Ahlus sunna an jira sai kaga sai ya gama aikin alkhairi yake mutuwa, da aikin alkhairi suke cikawa. Ka ƙarshen dai Malam Ja'far na Albani ya gama karatun Bukhari, ya ɗauki hanya, aka samu ɗan ta'adda suka kashe shi. Sai Malam Idris Abdulaziz, haka suka ringa mai sharri a Bauchi, ya fassara iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, ya ce ba a neman taimakon kowa a cikin abin da ba mu yi sai Allah, sai shi Allah ɗin. Ba za a roƙi waliyai ba, ba za a roƙi sheshinai ba, dan kar ka ce shehinai, sheshinai, ba za a roƙi malamai ba, haka ba za a roƙi annabawa ba. Wannan taimakon wa za a roƙa? Sai Allah. Akan wannan suka je suka ringa mai sharri, suka ringa haɗa shi da hukumomi, sai Allah ya nuna ƙarshen su mai kyau. Ya mutu a daren Juma'a yana kalmar shahada, sannan Allah ya tara mai gungun jama'a irin yadda ya tara irin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. To dan me mutu shahada, me mutu kasara nan? Amma ai akwai shehu ku ɗansa a hatsarin mota ya mutu, shi kuma wannan ɗin mutuwa ya. Akwai wanda ya ɗora Qur'ani ya ce izala gaskiya ce, Allah ya masa kaza, ya tarwaɗe ko bai tarwaɗe ba? Amma ku ce muna mutuwar ƙarshe, malaman mu suna kyakkyawan zaton mu da yadda mu ce kyakkyawan zaton mu da fatan da muke musu ne sun yi shahada na wurin kawo ɗansu malamai ina kan shi da yi. Saboda me? Saboda yana daga cikin mutanen da suke son dole sai sun yi wa Malam Ibrahim sharrin cewa ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi tallahi bai taɓa ba, ƙarya ce da sharri da makirci. Laifinsa Shi ne yana karanta Jawahirul Ma'ani yana bayyana mutane. Laifinsa shi ne yana ɗauko munanan aƙidun in bid'a yana bayyanawa. Da haka da ya za a rufe masa baki shi ne a mai sharri a ce ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma muka ce bai taɓa ba. Da haka in mutane ɗaya ne ta fuskar dalili, ai za a kira Malam Lawan Triumph, za kuma a kira su. Daga ranar ina tabbatar muku ɗaya bisa uku ɗan bid'a garin da sai sun zama ɗan Izala, insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala. Waɗannan bayan Allah ya ce wa ula'ika lahumul khairat. Ma'anar wa ula'ika lahumul khairat, Al-Hasan al-Basri yana cewa abinda ake nufi waɗannan bayan Allah da suke wannan jihadin alkhairai ya tabbata a gare su. Wasu malaman sai suka ce ana nufin alkhairin duniya da lahira, kamar al-Imam Ibn Kathir ma yana ciki. Ma'ana fi daril akhirati fi jannatil firdaus wa darajat al-ula. Ma'ana a duniya za su samu alkhairi, sannan za su je samu jannatul firdaus da dukkan ni'imomin da ake samu. Shine ma'anar ula'ika lahumul khairat. Al-Hasan al-Basri yake cewa abin da ake nufi da ula'ika lahumul khairat, ya ce a nan ba abin da ake nufi al-khairat shine an-nisa al-jamilat. Ma'ana ranar alkiyama za a ba su mata kyawawa. Kaga wani ya ce in kuma gauro ne ba. Za a ba su mata kyawawa. Mene hujja kai ce fihinna khairatun hisan? A cikin aljanna akwai mata zaɓaɓɓu kyawawa da aka tanadar wa mu'minai. To Hasan al-Basri ce za a samu wannan. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine za a ba su jin daɗi da rayuwa da duk waɗansu abubuwa. To waɗannan shine fassarar da malamai suka yi, ma'anar ya samu dukkan alkhairi a duniya, za su samu alkhairi a lahira. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu rabauta. To me yasa suka rabauta? Kaga wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin da suka cewa sahabbai dan aljanna ne za su rabauta, domin waɗanda suke tare da manzala sallallahu alaihi wasallam su waye? Allah ya ba su shaida sun yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, kuma Allah ya ce suna da dukkan alkhairi, kuma Allah ya ce su za su rabauta. Shi sa ga duk wanda ya daina gaba da sahabbai, to wannan ba ƙaramin taɓaɓɓe ba ne, domin sahabbai aikinsu ne, aikinsu Allah ne ke shaida cewa sun yi. Amma ni da kai yanzu ayyukan da muka yi duk lalabe ne a cikin duhu. Amma sahabbai Allah ya ce na yadda da su, sun yadda da ni. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان سيتي رضي الله عنهم ورضوا عنه. الله يا يدد سو سن يدد شي. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kaga nan ma Allah ne ce na yadda da su ba sun yadda da ni ba, wasu abin ne ba ne ya faɗa. To Allah ya ce na yadda da su, sun yadda da ni. Kai kuma ka ce a Allah bai yarda da su ba, to da kake faɗa? Kaga ba da sahabbai kake faɗa ba, da kake faɗa? Da Allah ne. To duk wanda ya faɗa da Allah kuma Allah ya ƙarfin sa. Shi sa da su masu zagin sahabbai da musu rashin mutunci tun a duniya Allah yake haɗa su da sakamakon su. Kaga mutum ya rame ya ƙanjami, kaga mutum kullum duk irin kalolin kaya, kalli masallacin nan, wani ya sa filters, wani ya sa shadda, wani ya sa yadi, wani ya kaza, kala kala daban-daban. Amma su Allah ya jarrabe su baƙaƙen kaya suke sa. Shi sa wani sai ga shi baƙi, ga baƙaƙen kaya kuma ga baƙar zuciya, zulmatun ba'daha fawqa ba'd, kuma ga zafin rana, ga shi baƙi, ga baƙar zuciya, ga baƙin kaya, ga tafiyar kafa, sannan kuma ga zafin rana. Dan Allah nan ba azaba ba ce? To tun a duniya kenan. To waɗannan sahabbai da wanda suka biya su, Allah ya ce addallahu lahum jannatin. Allah ya ce ya tattalan musu waɗansu aljannatai wanda tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. A aljanna akwai ƙoramai da yan aljanna za su ringa sha. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lish-sharibin wa anharun min asalin musaffa. Ka san dai ko a duniya ka je gidan mutum ka tarar da wannan, ka san mai kuɗi ne. A ce ga ruwa tatacce tsaftatacce a roba ko a cikin dispenser, ka san wannan ba ka samu a gidan talaka ba. Sannan za ka samu wani kogin shi kuma na nono ne wanda launinsa da ɗanɗanonsa baya canjawa, pure ne. Sannan kuma akwai wani kogin da za ka samu shi kuma Giya ce, amma ita wannan giyar ta lahira kamar uwar lada kenan. Yawa, ta duniya kuma kamar uwar laifi, amma ta lahira kamar uwar lada. To tana nan tana jira mu. Kaga tunda dai mu taɓa ta duniya ba. Yawa, sannan da ƙarshe kuma akwai tatacce zuma. Wannan shine Allah, shine tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Allah ce dalikal fawzul azim, wannan shine rabota mai girma. Allah ya sa da mu a ciki.